Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Shiri ne yake zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma, yaɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, wanda ni Labaran Isa Sharaɗa nake jagoranta. Wannan shiri yana yin tsokaci ne da irin abubuwan suke faruwa a wannan ƙasa tamu da ma jiha da sauran garuruwa daban-daban, domin fito da abubuwan suke damun al'umma na matsaloli, domin a bi a magance su, wajen haskawa al'umma inda za su kauce musu da kuma inda za su bi domin aikata abin da ya kamata aikata a samu nasara duniya da lahira. Ta wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya, bisa sahalewar hukumar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma, ya yi babban nasara inda wato ya abotaci kuma ya gayyato babban wato mataimaki, tsohon mataimakin kuma tsohon babban mataimakin wato kwamandan Hizba jihar Kano a fannin ayyuka na musamman, wanda yake cewar ba bako ba ne a kafafen sada zumunta, a kafafen yaɗa labarai, yakan zo a koda yaushe irin wannan gurare. To yau magashi a Eagle 24 garkuwar al'umma, inda mu tattauna da shi a bisa abin da ya shafi wato yawan tallace-tallace da yake faruwa a gari da kuma wato rashin sana'a da zaka ga al'umma ba sa mai da hankali, wasu daga ciki musamman matasa ba su damu da gudanar sana'a ba. To za mu yi tsokaci akan wannan abubuwa cikin shirin Tsumagiyar Kan Hanya a tare da Labaran Isa. Sai ku biyo mu domin jin abin da shirin ya kunsa. A karmakallahu, mu ne maka barka da zuwa.
Alhamdulillah, ina murna ƙwarai kuwa.
To Allah ya gafarta malam, wannan shiri ka ji shi fadar da shiri ne da yake wato zakula abubuwan suke damun al'umma ta fuskoki daban-daban.
Gaskiya ne.
Waɗanda ya kamata a ce an ba da shawara an gyara na kuskure, wanda kuma za a ba a samu ɗore wasu ya zama da cewar an ba da shawara su ma an ba an ɗore.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To za mu tattauna ne a batu na kan wato rashin sana'a ga al'umma, musamman matasa, da kuma yawan tallace-tallace da yake faruwa ko kuma barace-barace ke zan iya cewa wato a faɗin tamun. Kafin sannan kare makallahu, za a bayyana suna da kuma matsayin da ake da shi a kafin mu shiga cikin shirin.
Ni ne Hussaini Ahmad Cediyar Kuda, tsohon mataimakin babban kwamandan Hizba kuma na'ibin liman masallacin Juma'a na Ja'in. Na'am.
Na'am. To akramakallahu, za a so a ɗan takaitaccen tarihi kaɗan daga ciki domin al'umma su ce tun da ka fara shigowa wannan tasha kuma an fara saduwa da fuskar ka, kuma Allah bayani na farko ba shi na ƙarshe ba. Za su a takaitaccen tarihi kaɗan daga cikin rayuwa.
To, alhamdulillah, tarihi na rayuwa, ni dai an haife ni a unguwar Cediyar Kuda a Kano Municipal take, kusa da kasuwar Kurmi. Kuma a nan na taso, na yi karatu na addini a ƙarƙashin yayana wanda ake cewa da shi Alhaji Abdulkadir Alhaji Da Azumi. Nan daga nan kuma na je Kura na yi karatun allo, wanda na ɗauki lokaci a wannan gari na Kura muna karatun allo a can. Sannan bayan dawowa, wallahi alhamdu, muka shiga makarantar judicial wacce ake kira yanzu Asasul Islam don yin kuma karatu na zamani.
Masha
Daga nan kuma muka zarce har zuwa GATC Gwale, ɓangaren HIS, ma'ana wato ɓangaren Arabiya. Daga nan ne kuma muka shiga aikin koyarwa. Wallahi alhamdu, da taimakon Allah, ɓangaren koyarwar nan da taimakon Allah an ɗan taka matsaye daban-daban, har ma a koyarwar ɓangare kuma muka shiga ƙungiyoyi kamar irin su Nigerian Union of Teachers, wacce ake kira ƙungiyar malamai, iyayen yara da malamai. Sannan ko bayan nan mun yi ƙungiyar makarantun Islamiyya ƙarƙashin jagorancin wani babban malami wanda Allah ya masa rasuwa, ana kiransa a Sheikh Malam Abdulhamid Yalo. Shi na shugabancin ƙungiyar, ni kuma ina ƙungiyar sakatare. To haka dai aka yi ta cuɗawa a rayuwa gwargwadon har lokacin da kuma aikin ya kai mu wurare daban-daban, amma har ta kawo mu ga wannan wajen Hizba. Daga Hizba kuma bayan lokaci yayi, yanzu dai ina ɗan kai kawo, yanzu ma ina ɗaya daga cikin malaman bita na hukumar alhazai.
Masha Allah.
Kwarai da gaske.
To, akramakallahu Sheikh Hussein Ahmad Cediyar Kuda, ga wancan bayani da muka yi.
Na cewar ka tallace-tallace ko kuma in ce barace-barace ko rashin aikin yi ya yi yawa. Kowane kallo za ka yi wannan al'amari don a faɗakar da mutane?
To, alhamdulillahi, ka yi magana mai kyau wacce kuma ta damu al'umma kuma ake son a gyara. Farko dai, yawan barace-barace to ba abu ne wanda yake mai tsari ba, ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Domin wasu suna yin baran nan ne don neman tarawa, wasu kuma suna yi don ƙarancin abin hannunsu, suna kuma so su shiga cikin masu mu'amala waɗanda hannunsu kuma yake da yalwa. To kaga dole a samu matsala. Saboda haka yawaita barace-barace, za ka ga yara ƙanana, za ka ga manya, za ka ga mata, har a salo ma na bara sai a zo a ce da ku salamu alaikum, alaikum salamu, sai an gaisa sannan a ce da ku ga abin da yake tafe da ni. Ko mu da muke masallatan Juma'a, ba wata sallah da za a yi tsakanin azhar, la'asar, magariba, isha, kai har ta asuba, sai ka ji wani ya tashi ya ce ina da buƙata akan kaza, akan kaza, akan kaza, a taimaka masa. Wani ya zo da matsalar abinci, wani ya zo da matsalar wajen zama, wani ya zo da matsalar harkar asibiti, wani ya zo da matsalar shi matafiyi ne ma ina son zuwa za shi zuwa waje kaza. To kaga irin waɗannan wasu kuma matan za a gansu har da 'ya'ya yara ƙanana, ana koya musu abin da bai dace a ce an koya musu ba, wanda a wannan lokacin kamata ya ce yara nan suna makaranta, amma duk wannan bata samu ba. To magana gaskiya, a ɓangaren barace barace to fa abin ya yi nisa, nisan da ya kamata hukuma da mutan gari su yi duba zuwa wannan abin da yake faruwa, a yi masa duba na haƙiƙa, kuma a samu waɗansu masana jiya da yau da kuma hangen abin da zai kasance gobe, a shawarta don warware waɗannan matsalolin. Don idan sun yawaita, to suna kawo ƙasar kanta, suna kawo mata matsala, suna kawo wa ƙasar matsala.
To a akar makallahu, za ka ga wasu a zamanin baya sau tari za ka ga mutum ya yi tafiya, guzurinsa ya yanki na abin da ya taho da shi daga garinsu. To amma ƙarshe sai ya zo yana neman taimako a gurin mawadata ko a tashar mota ko a da inda ya kamata. To sai ga an duba an tausaya masa, kuma da gaske yake. To yanzu wasu sun shiga cikin irin wannan riga da za ga cewar ƙarya suke, ba da gaske ba ne, sun shirya saboda irin wancan taimako da al'umma suke saboda Allah. Ana shiga rigar wannan alfarma ta taimako ana yin ƙarya. To wani kira ko kuma me ake kallo, wani hange aka yi kan irin wannan?
To maganar gaskiya, duk komai addini ya tsara komai da komai. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna halaccin roƙo ko bara ga waɗanda suke mutane aƙalla mutum uku. Wannan ina ɗaya daga ciki, wanda yake matafiyi wanda guziri yanke masa. Kaga wannan abu ne a sarari, kuma abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba. Za a ga yanayinsa, za a ga alamar buƙatuwa kuma zuwa haka. To a wannan ana yi masa, kuma dan yayi wannan bai yi kuskure ba. Ko kuma wani mutum wanda yake da an san ina da hali, amma kuma yanayi ya nuna, ba shi zai faɗa da kansa ba, yanayi ya nuna cewa sifarsa wannan an yi ya kamata a ce a taimaka masa. To shi ma wannan dan ya nemi taimako bai zamanto kuskure ba, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai kuma jama'a suka fake da irin wayannan abubuwa da suke faruwa na gaskiya, sai kuma har ma suke nema su sa a hana masu gaskiyar wato taimakon ko kuma sadakar. Kuma garin namu ne Allah ya mana ni'ima da ka zo da mutum ya zo ya ce kaza, sai ka ga da an tattaru nan da nan an yin. To amma abin takaici, kamar yadda kake faɗa, sai a tsinci mutum a nan, sai a tsince shi a can, sai kai har ƙarya ake da musulunta, a ce wai an musulunta don a samu irin wannan taimakon da gudunmawar. To kaga wannan kuskure ne. Saboda haka magana gaskiya, ya kamata kamar yadda na faɗa ɗin nan, ba za mu ce a hana bara ba domin baki ɗaya, domin Allah a cikin Alkur'ani ne cewa amma sa'ila Fala tanhar. Wanda yake zo mai neman taimako ko mai bara, kada ku yi masa tsawa, kada ku kore shi. Amma wace irin barar? Kaga ba kowace irin bara ba, ba kowace irin bara ce aka ce ai wannan din ba. Dan in ka duba wani in ya zo barar, za a ga alamar tarawa kawai yake son yi, yana da shi, tarawa yake son yi.
Wato babu siffar alamun buƙata.
Alamun bukatun hakan. Babu siffar Allah. Duk da maganar sirfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ba wa mai roƙo ko mai bara ko da ya zo akan doki, ma'ana ko da towa da motarsa i fakin waje ɗaya, ga taron wasu mutane, ya ce wallahi mai na gashi ya kusa ƙariya shaura kiris, kuma ga wajen da zan ko ba ni da yadda zan yi. Kaga ai mai jin daɗi ne alama yanzu da har da motarsa ma. Kuma manzo Allah ya hangi irin wannan din. Akwai inda za a ga sifar ba kyakkyawa ce, amma akwai buƙatuwa zuwa a taimaka musu in sun nema. To amma a yanzu za ka ga mutum wai almajiri ne ko almajira ce, amma ba tana da karo darori waɗanda ake mata mu'amalar neman kuɗi da wannan abin, amma ba ta fasa shiga cikin bara ba. A baya, zamanin da muke Hizba, mun kamo irin waɗannan mutanen da yawa, ko a kamo almajira ko a kamo almajirai, a samu a cikin abin da suke kayansu akwai kuɗi masu yawa, za su iya ɗaukan nauyin su har zuwa lokaci mai tsawo, kai har ma su iya ɗaukan nauyin wani ma. To za a ce an dogara da bara. Ai wannan ya kamata gaskiya a yi tunani a tantance wani al'amari yadda abubuwa za su daidaita mana.
To, akaramakallahu, a taƙaice wace hanya ya kamata a ba wa al'umma shawara domin magance irin wannan al'amari a taƙaice?
To, a taƙaice magana gaskiya, akwai hukumomi waɗanda su hukuma ce ta kafa su, kamar irin su Hizba ɗin, kamar irin su hukumar Shari'a Commission, kamar irin su zakka da hubusi. To wayannan hukumomin da za a yi wani kyakkyawan tunani, a tsakuro a can, a tsakuro a can, a kafa wani kwamati wanda zai duba irin wannan a ƙarƙashin hukumar Hizba. A duba irin wannan, a yi tunanin me ike sawa a yi hakan, yaya za a yi maganin hakan, kuma yaya za a yi ba za ta rinka faruwa ba. Ina tabbatar ma ko ina tabbatar wa duniya, za a iya maganin wannan. Yawwa, za a iya maganin wannan, saboda masu yin suna tsorata yayin da aka ce an kamo su. In an kamo su fa, sai kaga sun kwana 3, kwana 7, ba su sake fitowa ba.
Kuma wato wani bayani da muke samu da kuma muke gani, ba wai kamu ne ake na a kama su a je a ci zarafin su, a'a, wasu ma an ce gidajensu ake bibiya ake mai da su.
Bayan ma gidajen, kai dole mu yaba hukuma a nan. Wallahi bayan ma gidajen, waɗanda aka san rashin na gaskiya ne, rashin na gaskiya ne, ana haɗa su da ƙananan hukumominsu, duk wata su rinka ɗan taimaka musu da ɗan wani abu. Kuma masu kuɗi, Allah saka musu da alheri, wanda aka samu da matsalar ta gaskiya, wallahi ana samun masu kuɗin da suke ɗaukar nauyin wa'annan mutanen kuma su kyautata musu. To amma da waccan taji an ɗauki nauyin waccan, to ita ma sai ta marairaice, sai ita ma ta zama mai barar.
Ta nuna buƙatar ko da tana wadace.
Ta nuna Ko da tana da wadatar kuwa.
Gaskiya.
Saboda shi ana ganin kamar banza banza ce ake samu, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya layi. Ina kira ga jama'a, Allah ya mana wata babbar baiwa ta kowane ɓangare, ta a addinance da al'adance, a wannan tasha ta Eagle 24 TV, wanda take yada al'amura daban-daban kuma na ƙaruwa, tana yada al'amura daban-daban na amfanuwa, tana yada abubuwa daban-daban wanda za a ƙaru da shi. Saboda haka ya zama wajibi gare mu 'yan kasuwarmu su karkato zuwa ga wannan gida, malamanmu su juyo hankalinsu zuwa wannan gida, mutan gari su sa ido sosai dangane da irin abubuwa da ake aiwatarwa a wannan gida, ba don komai ba saboda za a samu karuwa a addinance, za kuma a samu karuwa a al'adance. Suna aiwatar da shirye-shirye masu ɗimbin yawa, kuma da yawa na san mutane suna gamuwa da shirin, suna kallo, amma dai ya zama wajibi a karkato da hankali sosai Don a ƙaru da irin abubuwan da suke aiwatarwa. Kaga dai suna aiwatar da abubuwa akan harkar kasuwanci, suna aiwatar da abubuwa akan faɗakar da al'umma yanayin da ake ciki, suna kuma ƙarfafar gwamnati dangane da wasu abubuwa da al'umma suke so don a yi musu, kuma suna ƙarfafar jama'ar gari su ma wajen haƙurƙurtar da su wajen wasu abubuwa waɗanda ba a kawo kansu ba. Kaga yin wannan tana daɗa ƙarawa a zauna lafiya a ƙasa, tana ƙara ƙarawa a zauna lafiya a gari, tana ƙarawa a zauna lafiya a unguwa. Kuma wannan gidan wato rediyo da kuma talabijin na Eagle 24 TV yana daɗa faɗakar da al'umma, ina kiransu zuwa a zauna lafiya, yawan tashe-tashen hankula da dabbanci da shauransu da a daina, a kama sana'a. To kaga wannan ba ƙaramin taimakawa al'umma aka yi ba, ba ƙaramin taimakawa gwamnati aka yi ba, ba ƙaramin taimakawa kuma wato jama'ar gari baki ɗaya aka yi ba. In dai ana yawan sauraron wannan gidan wato yaɗa labarai na kallo da kuma na sauraro, to in Allah ya yarda za a rinka samun karuwa ta fannoni daban-daban. Da haka su ma gidan rediyon kuma talabijin ɗin muke musu addu'a, Allah ka yaɗa wannan al'amari Ubangiji, kuma shirye-shiryensu Allah ya sa ya ƙara zama karɓaɓɓe wajen al'umma. Kuma musamman shi shugaba na gidan Labaran Isa Sharaɗa, wanda dama aikinsa ne irin wannan aikinsa ne, mu dama ɓangaren mu na almajirai aikinsa ne, ina ta zuwa wajen mu muna ta al'amura tare da shi daban-daban. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya taimaka masa, ya taimaka wa duk ma'aikatan gidan baki ɗaya. Wannan ƙwazo da yake wajen haɗa abubuwa, Allah ya ƙara ba shi kyakkyawan tunani da nutsuwa wajen yin abin da zai ƙara kawo ci gaba a wannan jiha tamu, a wannan ƙasa tamu, a wannan duniya tamu baki ɗaya. Muna roƙa masa Allah, shi ma Allah ya taimaka masa, ya kare imaninsa da mutuncinsa da lafiyarsa.
Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.